Haka duk wanda ya tuba daga masu laifuffuka, 'yan shaye-shaye, 'yan waye, to a yi ƙoƙari a haɗa su da masallaci. A haɗa su da masallaci. Shi yasa za ka ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi faɗar mutanen da za a sa su a cikin inuwar sa ranar da babu inuwa sai tashi. Ce wa shabun nasha'a fi ta'atillah wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Da zuciyar da mutumin da zuciyarsa take ta'allaka da masallaci. Saboda masallaci wuri ne da Allah ya fi so. Ahabbul biqa'i ila Allah al masajid. Khairul biqa'i ila Allah ahabbuha al masajid. Masallaci shi fi kowanne alkhairi a bayan ƙasa da Allah ya fi so. Kuma ya yi shaidar cewa wanda ka gan shi yana raya masallaci da ibada da zikiri da ambatan Allah da halatta darussa, ce fashhadu lahu bil iman. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Saboda Ubangiji ce ba wasu ba ne suke raya masallatan Allah sai waɗanda suka cika waɗannan sifofi. Man amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar lahira, ya tsaye da sallah, ya ba da zakka in yana da dukiya, walam yakhsha illa Allah, bai ji tsoron kowa ba sai Allah. Allah ce to wannan tabbas za su zama cikin shiryayyun bayi. Saboda haka sallah abu ne wanda yake da muhimmanci sosai wajen gyara zukata da gyara tarbiyya.